Bari in ɗan yi waya da wani aboki na, bari mu yi magana da wani aboki na. Ok, kar ki damu, zan kira ki. Rose, barka zuwa. Normal wallahi.
Me labari?
To na mana labari, gari gaba ɗaya ya ƙone, yayi wani lanho na gaya ma.
Wai ka san me ke faruwa kuwa?
Me ya faru?
Kai, wata bibiya ta gaba ɗaya na rasa gane kanta.
A haba da Allah, ko yarinyar nan da kake ban labari?
Na baka labarin ta, gaba ɗaya na rasa yadda zan mata in shawo kanta. Ni na ga kuma in na je wajen ta sai in ga gaba ɗaya kamar ma bana cikin zuciyarta, ka gane?
A haba dai.
Yanzu ya za a yi?
Kana ji, akwai mafita, kai fa namiji ne fa.
Yau na namiji kana
Kuma mai baki ne. Mace za ta ƙaran ma da ruwan kai ne, mace za ta kulle ma kai. Kar ka damu, akwai mafita, mu je gurin ta kawai.
Mu je wajen nata.
Eh, mu je gurin ta kawai.
Kana ganin ba ta yarfa mu ba?
Ba matsala, mu je, za a san yadda za a yi. Yanzu boka, me mafita?
Mafita kuke nema?
Eh.
Yanzu kun ce ba za ku iya wa'ancan ba. To, za mu yi muku aiki. Amma abin da muke so da ku, za ku iya biyan kuɗi, kuna da kuɗi?
Allah ya mu kuɗi ba matsalar mu bace a rayuwa.
Ba Matsalar kuɗi ba ce.
To shikenan, amma fa akwai matsala. Dan aikin ba ƙarami ba ne.
Muna jin ka.
Akwai wani yayan ta kasur gumin ɗan iska ne. Dan sai mun yi maganin sa tukunna. Idan kuma aka ƙyale ku da yi, to ba ku samu biyan buƙata ba. In kun samu yarinya zai zo ya hallaka ku.
Yayan ta mutumin mu ne to, amma kai aikin ka akan aikin ka ba
Kai yayan nan nata ba ruwansa, bai san na gida ba.
Kai aikin ka kawai.
Bai san na gida ba, za a yi muku aiki. Za ku yi biya miliyan 1.
Ka ba matsala, amma yanzu dai Ba matsala, wannan ma ba matsala.
Da jaririn yaro. Wanda uwarsa ta haifa ranar Laraba.
Ko wata mai ciki a gida.
Ba ka da matsala, ba a so kowa ya ga lokacin da za ka ɗauko
Ba matsala, ba matsala.
Yanzu ka san me nake so da ku? Hey, dan aike, ba mu magani dan aike. Ba mu magani dan aike. Kun ga wannan? Daga ina ya faɗo?
Daga sama, sama ta.
Daga sama ta ɗaya ko? To akwai abin da ya faɗo daga sama ta uku ma a cikinsa.
Kafin ya haɗu suka faɗo tare.
Eh mana, bari ka gani. Wannan menene?
Ai zobe ne wannan.
Zobe ne wannan.
To wannan yayanta muke so ku ajiye a ɗauka a ƙofar gida.
Lalle a ƙofar gidansu ko ina dai inda zai.
A sai lalle a ƙofar gida.
Akwai wani masallaci a unguwarsa, sai mu ajiye a nan ko yau.
Wannan masallaci, a mu aikin mu ba mu haɗawa da masallaci. Da ma dai akwai coci. Akwai coci?
Babu.
To sai dai a ƙofar gida. In kuka sake kuka samu kuskuren haka, in dai ba shi ya ɗauka ba, sai kun ga lokacin da ya taho za ku aji. In ba shi ya ɗauka ba, za ku mutu dukanku. Ina mata masu ciki?
Eh.
Riɗa riɗan cikin nan.
Eh.
Ɗuma ɗuman mata.
Wai dai masu naƙuda kake nufi?
Yawwa, irinsu, ai to wannan ɗan gari. To irinsu guda zai hafa wa guda ciki. Idan guda ya ɗauka zai hafa wa ɗaya. Wannan shi ne sharaɗinmu. Ku ba mu kuɗi, za mu fara yi muku aiki, za mu ba ku abu.
Ka yanzu aka wannan ba za ka ba mu.
Yanzu za mu ɗebo abu daga ƙasa ta bakwai. Mu ba ku. Wannan me kuka gani, rubutu ne ko me?
Wannan ai kamar magani.
Rubutu ne to. Da ruwan Zamzam da me da me da me duk muka haɗa, duk shauran ba sai kun ji ba. Wannan rubutun da kuke gani ba rubutu ba ne irin na malamai, don mu haka muke da malamai. Sun yi haka mun yi haka, gabas suka yi mu muka yi yamma. Wanda kuke gani jinin mahaukaci, jinin mahaukaciya, ɗan iska, ɗan bariki, karuwa. To duk shi ne muka haɗa da mu, ba ruwanmu da malamai. Ba ruwanmu da malamai. Ba ku magani. Ku cika haraɗi, idan ba ku cika haraɗi ba, za ku samu matsala. Wannan da kuke gani, da hannun hagu, guda ya karɓa a cikin, guda ya karɓa a cikin.
Kamara.
Wannan shi za ku je ku ajiye, in ƙara tuna muku. Wannan ɗayan ya karɓa, ɗayan ya karɓa, ɗayan ya karɓa. Ku riƙe hannu biyu. Wannan jinin mahaukacin da mahaukaciya da jinin karuwa. Wannan da kuke gani, ku sa a cikin wannan maganin. Gajeren aljan kore su. Gajeren aljan kore su.